Mai alfarma Sarki Musulmi, Allah saka masa da alheri, ya sha fama da mutane daga hawansa zuwa yau ɗin nan. Da kun ga irin wahalar da yake sha akan harkar wata. Dan daga cikin abubuwan shine, Allah saka masa da alheri, yana da sha'awar haɗin kan musulmin kudu da arewa. Idan kuma mutum ya san musulmin kudu da yadda suke, daga cikin babban abin da ya dame su da saɓani da ake samu da 'yan arewa, musulmi nake faɗa, musamman gefen Yarbawa, ba abin da ya dame su irin saɓanin da ake a harkar wata ɗin nan. Ya dame su, ya dame su. Su suna ganin ba wani abu na alamar haɗin kan musulmi irin yin sallah tare, yin azumi tare. Haka a fahimtar su, har profesoshin su in suna magana za ka ga babban abin da suke mai da hankali a kai ke. Wannan yana cikin abin da sa Sarki Musulmi yakan bi taka tsantsan ɗin maganar ganin watan, yadda har za a iya samu in za a daidaita a yi ɗin. Wannan abin amfani ne, shi kansa makasudi ne a ce ana haɗin kai. To amma wannan ba zai sa a ɗauki maganar lissafin masu ilimin taurari ko masu gani a kwamfuta a ce shi za a amfani da shi ba. Kuma dai malamai, alhamdulillah, sun ba da shawarwari kuma ana tafiya a kai. Bambancin la'alla ko da ke wannan ba cikin karatunmu, amma don mu gane, ƙara ganewa yadda zamanmu yake a Najeriya, a al'ada irin ta misali musulmin kudancin yammacin ƙasar nan da ake cewa South West ko, su ne Yarbawa. Su harkar biki tana da muhimmanci a gunsu. To shi kuma biki ba a gaya muku, ba a yin sa a ce maka ku tashi gobe ku yi shi. Su a gunsu ba yiwuwa. Don haka su ba su damu da a sa kalanda ko da ya saba wa maganar ganin wata. Su dai a sa date sananne, kwana 2 kafin an san za a azumi jibi, an san za a sallah jibi. Harkar ceremony yana da muhimmanci a gunsu. To wannan shi ya ja mana waɗannan abubuwa ɗin. In har za a yi zancen haɗin kan, to za a samu wannan. Mu kuma a nan galibi tunda ba wannan abu, kawai kowa jira yake, labari ya zo, an ga wata, an sanar, a tashi. Karfe 12n dare labari zai zo, Sarkin Musulmi ya ba da sanarwa an gani, sarkin kaza, sarkin kaza, wurare da yawa, ko ina an ba da sanarwa, shikenan mutane sai su fara. Wannan ba na nufin babu wasu matsaloli ko akwai wasu mutanen da ba sa yarda da wannan, kowa san akwai wannan, tare da cewa alhamdulillah abubuwan sun fara raguwa. To wannan a taƙaice dai abin da nake so in faɗa shine hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka nuna mana shine yadda da labarin an ga wata ba umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an samu wani abu na tabbaci tabbace da ba, wato yaƙinin da babu kokonto cewa watan nan ya tsaya ba. Ba akan haka aka haɗa mu ba. Kun fahimci zancen nan? Magana ce ta labari, in ya zo a yi amfani da shi, in an yi kuskure baka da laifi. Yanzu wannan abin wane ne fi sauƙi? Da ka tsananta wa kanka sai ka gani da kanka, kuma la'alla kai kuskuren lissafin, da kuma ka yadda da labari kamar yadda wanda ya fi kowa daraja a duniya yadda da labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai aka kawo masa labari daga bayan gari, wani ya shigo ya daga tafiya, ya ce shi a bayan gari ya ga wata. Shi kadai ne ma, shi bai kafa shi da ya ce ka je ka nemo shi da ba, shi kadai ya ba da labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yadda, ya ce a sanar wa mutane a tashi da azumi. Kaga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da labari, wane ne kuma ba zai yadda da shi ba? Sannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun na ilimin taurari akwai shi, amma kuma ba a gun Larabawa ba. Akwai waɗanda suke da harkar ilimin taurari a cikin sauran civilizations da suke kusa da Larabawa, za a iya tambayar su su ba da lissafi. Yahudawa ma suna da wannan lissafin, tare da cewa Yahudu a asalin addininsu su ma da wannan watannin na sama suke amfani a tsalin asalin addinin Yahudu. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya masahabbai, mu al'umma ce ummiya, marasa rubutu da karatu. Abin da muka sani shine wata kaza ne, haka ne, haka ne. Kako wannan duk rashin karatun mutum har kurma haka yake lissafi, ko ba haka ba ne? Da haka duk wanda kai masa haka ɗaya, haka biyu ka ƙara, ya gane 29. Don haka wannan abun ba magana ce ta neman wani level of precision cewa sai an zama precisely lalle mun tabbatar da watan nan ya tsaya ko bai tsaya ba. Ba haka ba ne. Addininmu mai sauƙi ne, ba haɗa mu da wannan lamarin ba. Da haka ba buƙatar da Allah ya ta da hankali, wani alaramma a ƙauye ya tattare da shi da mabiyansa ba su yarda da azumin rediyo ba, wannan shi ma bai yarda da kaza ba, ai azumin sarakuna. Wannan duk rashin karatu ne.
In labari ya tabbata shugabannin nan namu da muka yarda da su na musulunci ne, ba na gargajiya ba kamar da muke cewa, sun ba da labari, domin labarin nan daga ina suka samu? Duk sarki ba daga aljihunsa yake fitowa da watan nan fa ya ce jama'a gashi ba. Jama'ar ne suka gani suka kawo masa labari. Abin da ya yi shine abin da ake cewa tantancewa. A tantance, a tabbatar da wanda ya kawo labarin nan ya san abin da yake, adali ne, sananne ne a gari, mai hankali ne, ba wawa wawa ba ne, ba garma garma ba, kuma ba shirme yake ba. Shikenan sai a karɓi labari. Labarin nan in ka karɓe shi kai aiki da shi, ba ka da zunubi fa a gun Allah. Wai duk abin da muke a ibadar me muke gudu ne? Ba zunubi muke tsoro ba? Ai kowa so yake dai a ce yayi abin da Allah ba zai kama shi da laifi ba. To in ka karɓi labarin nan baka da zunubi. Ka kaddara sarkin musulmi a lissafinsa ya kuskure, ko mai kawo masa labari ya kuskure. To idan ka yarda da wannan labarin kai aiki da shi, azuminka a ƙarshen wata ya tashi ko 29 ko 28 kai misali bai cika ba ko, ai shine sai hankalinka ya tashi. Mai kamata yayi a ce ka cika 30, to yau ga wata an gan shi, kuma kai kana azumi na 28 saboda ka yarda da labari. Misali in ya faru haka, kana da zunubi a gun Allah? Babu ka da zunubin komai a gun Allah. Saboda me? Ka yi da'a ga umarni. Duk wanda ya da'a ga umarni ba ya samun wannan laifi. In akwai mai laifi shine asalin wanda ya kawo labarin aka ɗauka, ba ma sarakunan ba, domin su suna tantancewa irin gwargwadon ijtihadinsu. In suka yi wannan to ya wadatar, su ma laifinsu ya sauka daga nan wuri. Don haka ina so da Allah yan uwa mu faɗakar da mutane, wannan harkar rashin karatu ne yake kawo ta. A daina saurarawa irin waɗannan abubuwa. In dai labari ya zo an ga wata ɗin nan, ai aiki da shi. In an yi kuskure za a ce jama'a an yi kuskure, don haka kowa a ƙarshen bayan watan Ramadan ya gyara. In ƙari ne ka ƙara ɗaya, ba a yin 31 dama ko? Yau ran da aka ce 31 za a kama, misali da tafiya ce mutum ya yi a wata ƙasa, an fara azumi wani lokaci, sai koma wata ƙasa, su kuma ran da ake idi a Najeriya su kuma ranar azumi suke yi. Mun taɓa wannan zancen wannan bara ko? Me za ka yi in ka samu irin kanka irin wannan hali? Sai ka yi azumin wancan ƙasar, ƙasar da kake da ita za ka yi amfani. Mun fahimci abin? Yau amma ba a yi kuma 31, sai dai ka saurara idi ne, ba ka fito cikin mutane ka ci ba. Mun gane wannan? Yau amma ran da ake idi a al'umma to a ranar kai ma za ka yi. To nan dai maganganun suna da yawa. Abinda malamai suke ambatawa dai gaskiya shine kar a yi amfani da maganar lissafin nan, amma a yi amfani da maganar gani, domin ita ce abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mu da ita. Ya ce wala yu'tamadu ala qawli ahli al-hisabi fi dukhuli ash-shahri wala fi khurujihi, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama allaqa al-hukma bir-ru'yati la bil hisabi, war-ru'yatu yudrikuha al-khass wal-'am wal-jahilu wal-alimu, wa hadha min yusri shari'ati. Idan mutum ya dubi yadda shari'ar musulunci fa take, ta bambanta da shari'ar wasu addinai, ta bambanta hatta da addinin Kirista, ta bambanta da addinin Yahudawa. Yanzu a addinin Kirista, abin da yake rubuce a cikin littafai da Bible da ko New ko Old Testament da kuma sauran littafansu daban, abin da kuma coci ke ba da umarnin a yi daban. Saboda su suna da wannan tsarin alkohnoti ake ce masa, su suna da irin wannan tsarin. Amma a musulunci mu ba mu da shi. A musulunci addini ne mai na sauƙin duk umarninsa, to kowa zai iya shi. Ba addini ne na iya talakawa ba, ba addini na iya masu kuɗi ba, a'a, addini ne na duk al'ummar musulmi. Duk mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, addinin musulunci zai sauƙaƙa gare shi. Amma su a wurin wasu addinai din zaka ga suna tsarin irin waɗannan abubuwan. Da haka musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya haɗa mu da shi shine maganar ru'ya, ba maganar lissafi ba. In da an haɗa mu da maganar lissafi, lissafin wa za mu bi in aka samu saɓani? Kowa kenan zai bi nasa lissafin, to kuma ba kowa iya lissafi ba. Da haka shi yasa duk shari'ar musulunci ana haɗa ta ne gwargwadon yadda talaka zai iya, jahili zai iya, mai kuɗi zai iya, malami zai iya, mai sarauta zai iya, wanda ba mai sarauta ba zai iya. Tunda ku haka ne, to sai a haɗa mu da abubuwan da ba sai an wahal da mu ba. Allah maɗauki.